ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Abubakar Yaya Arabi, inda aka sani da masallacin Miyanti da ke nan faɗin jihar Gombe, inda muka saba gabatar da karatun Sahihu Muslim na al'imam Muslim ibn al-Hajjaj, wanda yau muna 8 ne ga watan 12, 1442, hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A cikin jeren giyar kwanakin watan Zulhijja, yau ita ce ake kira yawmut tarwiya, ma'ana ranar tanadin ruwa, domin al'ummar musulmi za su fita Mina. Za a tsaya a Arfa gobe. Da haka ake Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake kwaɗaitar da al'ummarsa da cewa su yi azumin Arafa, domin azumin Arafa yana da maɗuɗin lada, yana kankare zunubai masu yawa, zunubin shekarar da ta gabata da wacce take nan, ma'ana kusan zunubin shekara biyu kenan. Yukaffiru sanatal madiyata wal baqiya, ko baqiyata wal madiya. Azumin ranar Arfa ga wanda ba zai tsaya a Arfa ba, amma duk mutumin da zai tsaya a Arfa ba zai azumi ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai azumi. Wanda na san an gabatar da gamsasshiyar lacca a satin da ta gabata dangane da wannan, kamar yadda Fadilatul Akh Murtaza hafizahullah ya zo ya gabatar mana da lacca wanda ta zama shamila. Muna yabon Allah, muna godiya gare shi da ya ba da ikon wannan. Yau kuma jama'a da yawa sun ɗauka ba za a yi karatu ba saboda ruwan sama da aka samu. To ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Mu dai za mu ci gaba da karatu insha Allah. Muna nan Kitabul Iman, darasi na 21. Za mu tashi a cikin wannan littafi insha Allah. Muna nan babu dalili ala anna man mata ala tauhid dakhala aljannata qat'an. Muna hadisi na 46. قال حدثنا داود بن رشيد. Mun karanta wannan hadisin, amma muka ce za mu ɗan ƙara bayanai a kai. Me yasa muke ta bin waɗannan hadisan a hankali kuma? Saboda magana ne na الله صلى الله عليه وآله وسلم: من قال أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله وابن أمته وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه وأن الجنة حق وأن النار حق أدخله الله من أي أبواب الجنة الثمانية شاء. Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa duk wanda ya shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi ɗaya, la sharika lahu, ba shi abokin tarayya, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sannan annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, wa anna Isa Abdullahi, sannan kuma annabi Isa bawan Allah, wa ibnu amatihi, kuma ɗan baiwar Allah ne. Wala taqulu thalatha, don kore Trinity ko. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, kalmar sa ne da Allah madaukakin sarki ya jefa ta zuwa ga Maryam tare da ruhi daga gare shi. Wa annal jannata haqqun, sannan aljanna gaskiya ce, wa annan nara haqqun, wuta ma gaskiya ne. Adkhalahu Allah min ayi abwabil jannati thamaniyati sha'a. Allah zai shigar da duk wanda ya kimshe wannan, ya yadda da haka, ya gaskanta, ya miƙa wuya. Allah madaukakin sarki zai
shigar da shi aljanna ta ƙofofi takwas ɗin da ya ga daman zaɓa ya shiga. Ma'ana za a buɗe mishi ƙofofi takwas, sai ta wadda ya ga dama zai shiga. Ƙarƙashin wannan hadisi jama'a, bayan an kawo shaidar babu abun bauta da gaskiya sai Allah, ba shi abokin tarayya, sannan annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. Wanda yake gwada maka mu ba mu ririta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama muka ba shi matsayin Allah ba, domin a gaban shi an zo ana waƙe. Mun gane wannan da kyau ko? Ana yaban shi, to sai aka zarce kuma ana wa fina rasulullahi ya alamu ma fil gadi, a cikinmu akwai manzon Allah wanda ya san abin da zai faru gobe. Annabi ya ce kul, dakata, koma dai ki dinga faɗin baitukan farko, laulal islamu mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina wala kaza wala kaza. Amma mas'alar da kika shiga yanzu fagen Allah ne, wane mutum? Da haka ba a rena Allah. Waɗanda suka san Allah Maɗaukakin sarki su suke jinjinawa su sallama wa al'amarin Allah Maɗaukakin sarki. Da haka wannan kalma da ake faɗe a gaban shi ya kore, to a duk inda aka samu wani kuma ya kawo ta dan yaban annabi, to sai a ce mishi ya cire iya wannan, domin shi waƙe ko ita waƙe tana sa mutum zakwaɗi, sai ya faɗi waɗansu abubuwa waɗanda yana ganin kamar kambaman sha'ani ne ga wanda yake yabo. Ina fatan mun gane. To da haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Tunda mu mun yadda da haka, to me zai hana su ma nasara su yadda da haka? Wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu, sannan annabi Isa ma bawan Allah ne kuma manzansa ne. Wannan shine abin da musulmi suka yi imani da shi. Ina fatan mun fahimci wannan gabar da kyau. Kenan ashe saɓanin wannan saɓawa koyarwan addini ne, kuma saɓawa abin da ya kasance na shaidar babu abin bauta da gaskiya sai Allah ne. Duk mutumin da ya yarda la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, sai bai yadda da Annabi Isa bawan Allah ne kuma manzansa ba ne, Musulunci bai karɓe shi ba har yanzu. Ko jama'a mun gane wannan da kyau ko? Me yasa? Saboda amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Ba za mu raba tsakanin manzanninsa ba. Yadda suke ɗin nan bayin Allah kuma manzannin Allah ne, to haka suke. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Jama'a, mun gane wannan gabar da kyau? Ɗaya kenan. Abu na biyu, shi Annabi Isa bawan Allah ne kamar yadda Annabi Adamu shi ma bawan Allah ne. To amma abin tambaya a nan, shin Annabi Isa halittan shi ita tafi ba da mamaki ko kuma halittan Annabi Adamu? Halittan Annabi Adam. Domin Annabi Adam an halicce shi babu uwa babu uba. Ya kamata ya fi zamowa abun mamaki sama da wanda yake da rabi bai da rabi ne ba. Ina fatan mun gane. Da haka mu'ujizar da Allah ya nuna kan halittar Annabi Adam, mu'ujizar ta yi zara sama da abin da aka nuna a jikin a gurin abin nan halittar annabi wa Annabi Isa. To nan da yake cewa wabnu amatihi, kuma ɗan baiwarsa, wace ce baiwar? Nana Maryam. Nana Maryam, Allah Maɗaukakin Sarki ya gwada buwayarsa a kanta, har daga gurinta ne Annabi Zakariya ya yi ƙoƙarin shi ma bari ya yi addu'a ko Allah zai ba shi ɗa wanda ake kira Yahaya. Ya je roƙi Allah, Allah kuma ya ba shi. To me ya jawo shi zuwa ga haka? In ya shiga gurinta sai ya samu abubuwan da ake samu da rani, amma kuma yanzu damuna ne. In ya shiga da damuna kuma sai ya samu waɗansu abubuwa waɗanda da rani ake samunsu. Ya ce mata, anna laki haza? Qalat huwa min indillah. Ina kika samu waɗannan? Sai ta ce daga gurin Allah ne, shi Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Shikenan shi ma Annabi Zakariya sai ya koma yi munajati da Allah, ya kira Allah. Allah ya ce mun amsa, za mu baka ɗa, sunan shi Yahya. Sammaituhu Yahya li Yahya, na raɗa mishi suna Yahaya ne don ya ci gaba da rayuwa. A to yana nan ne yanzu? A'a, an kashe shi. To kuma la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya, shi yasa aka ce rayayye ne. Mun gane wannan da ke ko? Rayayye ne, an sa mishi suna Yahaya don ya ci gaba da rayuwa. Da haka waɗanda kuma aka kashe su a tafarkin Ubangiji ba matattu ba ne, rayayyu ne a gurin Ubangiji. Ina fatan mun gane, kaga sunan da bai dushe ba kenan. To wannan ya ja Annabi Zakariya ya yi addu'a kuma Allah ya bashi. To Allah Maɗaukakin Sarki sai nemi ya nuna Mu'ujizarsa a kanta ta hanyar ta aihu ba tare da samun mai ba, miji ba. Sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya yi busa gare ta, sai ta samu ɗa ƙarƙashin umarnin Allah kun, domin lam yakun Isa bi huwa kun, walakin Isa bi kun kana. Shi Annabi Isa ba shi ba ne kun ɗin, sai Annabi Isa ya kasantu ne da cewar da aka yi kun, tsakanin kaf kafin ka ɗaure nunun ɗin ya bayyana. Yi kun, al'amur bainal kaf wa nun, kafin ka ɗaure nunun ɗin, kafin da zamma ya zama mai kenan ku, idan ya ɗaure nunun ya zama mai kun. To kafin a haɗa kafin ɗin nan ya haɗe da nunun ɗin, abin ya kasance, sai ga ciki kawai. Mun gane wannan da kyau ko? Wannan yake gwada me? Yake gwada mu'jiza na Allah ne maɗaukakin sarki. Da ya ce wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, sai ya ce wa ruhun minhu. Duk da waɗansu suna karanta wa ruhun minhu, suna ce da shi ruhi daga gurin Ubangiji, ko kuma rahmatan minhu, rahma daga gurin Allah. To waɗansu suka ce ai bi nafkhin ruhi minhu, da busan shi mala'ika Jibrilu da umarnin Ubangiji, busar da ya yi mala'ika Jibrilu ya yi mata, to wannan sai kasantar da Annabi Isa. Ina fatan mun gane, domin inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu, thumma yakunu, thumma yakunu, thumma yursalu ilayhi al-malak fayanfukhu fihi ar-ruh, sai busa masa rai. To shi ma an yi umarni da yi nafkhur ruh, ya busa rai, shikenan sai ga ran ya riga ya bayyana tsakanin kafuwar nun. To wannan kalmar jimillar wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu, ko kuma Abdullahi wa bunu amatihi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, malamai suka ce dole duk wanda ya zo zai karɓi musulunci a gurinka, matuƙar bakitabe ne, to sai ka sa shi ya furta wannan bayan ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, ko ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, sai ka ce wa ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Mun gane wannan da kyau ko? Kuma wa annahu wa abun nan wabnu amatihi, kuma dan baiwarsa ne, baiwar ita ma ta Allah ce, ita ma ba alliya ba ce ba. Mun gane wannan da kyau ko? Sai ya yadda da wannan. To wannan shine jimillar abin da ake so in ba nasari ya zo zai shiga musulunci, ba kitabe, to idan ya zo bayan ya shaida wancan, to sai ya ƙara da wannan. Shine malamai suka fitar da wannan fiƙiwa a ƙarƙashin wannan hadisi. Ina fatan mun gane. Majusawa da sauransu da kowa idan ya zo, sai a ci gaba da gaya mishi cewa lallai aljanna gaskiya ce, wuta ma gaskiya ce. Mun gane waɗannan jimilloli guda biyu. To su kuma hatta a cikin al'ummar wannan al'umma akwai masu aƙida cewa bayan an mutu, Allah Maɗaukakin sarki, yanzu aljanna babu ita, wuta ma babu ita. To sai yaya? Sai ranar tashin alƙiyama ne Allah zai ƙirƙire ta. Bayan ya ƙirƙire ta kuma sai a sa 'yan aljanna aljanna, sai a sa 'yan wuta wuta. Ana gama saka su, Allah ya cika alƙawarin da ya a cikin Ƙur'ani? Eh, ya gama.
To shikenan, faniyatani, su ma sai su zamo babu su. Kaga shiririta kenan ko? To irin waɗannan aƙidu ne dole yanzu matsala ta aƙida fa ba sassauci kuma. Dole sai an dinga zaƙulo su ana gwada wa jama'a. Domin yanzu sai ka ji wani ya fito da zangayinsa ya ɗebi irin waɗannan aƙidun kuma yana kiran mutane a kayi. Kamar yadda shi ma wancan ɗin ya soma ƙirƙiran irin waɗannan maganganu, yana cewa ma babu azabar kabari. Ka dubi azabar kabari dai waɗanda aka ce hadisai da suka zo mutawatirai ne a kayi. To dole ne al'umma su tashi, shi yasa Allah ji kan magabatanmu suka ce wai at-tauhidu awwalan ko al-aqidatu awwalan. Aqida ɗin nan ko wallahi ita ce farko. Duk mutumin da bai sha aqida ba sai ka samu yana zangayi akan tafarkin nan. Amma ka sake ka sallama wa Allah ɗoɗar, duk inda za a buga ka yadda ba kai ba sake Allah, ba kai ba sake Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma ka yadda ba za ka fahimci Ƙur'ani da sunna ba sai a yadda sahabban nan suka fahimta, shine kaɗai tsirarka. Kana jin ba su fi ka sanin Larabci ba ne? Yanzu duk iya Larabci a yoto ba ga wani ba, Annabi ya zo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana koya mishi addu'o'i. Mun gane wannan da kyau ko? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa idza akhadta madja'aka, idan ka zo kwanciya gurin baccinka, ka karanta kaza, ka karanta kaza, sai dinga ce masa kuma ka ce ka shaida lalle Annabi Muhammadu, mun gane wannan da kyau ko? Annabin Allah ne, manzan Allah ne. Kaga annabi da manzo duka abu ne mai guda ɗaya. Sai ce wa nabiyuka alladhi arsalta, sai ce wa rasuluka alladhi arsalta. Annabi ya ce ba haka na koya ma ba. Ha, to ba Balarabe ba ne? Balarabe ne kila ba Hashimin dangi. To amma yanzu ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana koyawa gagga gangaren ɗin Larabawa mai Larabci, ba yadda su suke so su sarrafa Larabcin ba, a'a, yadda yake haka annabin yake so a yi. Shi yasa an baka addu'a ga yadda ya tabbata a sunna ko, to kaka je ka ƙara wa Allah wani abu ko ka ƙara wa annabi wani abu a ciki. Yadda annabi ya zo da shi, to ka yi shi iya wannan. Annabi ya koya wa Nana Aisha, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'af anna. To amma sai ka ji ana cewa Allahumma innaka antal karimul ghafurul afu. Ita jerawa ko tuhibbul afwa fa'af anna, sai a ce amin, mun yadda addu'a ce. To amma ka kiyaye, ba irin na annabin ba ne, baya ci ya hau doron inda ake so su ya tafi. Kun fahimta? Ba a zangayi. Allah sa kun gane me nake so a yi idraki. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Sai ka je ka jiya annabi ya faɗe ta a addu'a. Mun gane? Qul a'udhu bi rabbil falaqi, qul a'udhu bi rabbin nasi. Sai ka ji ai to qul ɗin da ake faɗa ɗin nan kaman fi'ilu amrin ne. Ai qul anta, ka faɗa kai, ko damirun mustatirun, ko qul anta fihi wujuban taqdiruhu anta, kamar kai ake umarni. To sai ka zarce ka ce yanzu ai idan kana so kai addu'a to ka cire qul ɗin. To in kai iya naka sunanka kayi ƙoƙari kayi naka, amma annabi bai ce a cire me ba Ƙul ɗin ba. In ka tashi mu kuma sai ka ji muna cewa ƙul, ƙul, ƙul huwallahu, ƙul a'udhu bi rabbil falaq, ƙul a'udhu bi rabbin nas. Malaman tafsiri da dama da suka tashi karantar da tafsirin Fatiha, irin su Abdullahi Gwandu, Balaraben mutanen Hausa, mun gane wannan da kyau ko? Afirka kaf aka ce tilas aka sallama mishi. To amma da ya tashi tafsiri sai ke cewa idan aka zo za a karanta Fatiha, to ana so ka kaddara ƙul a farko, ƙul alhamdulillahi rabbil alamina, liyunasiba awwaluhu wastuhu, don ya datar da farkon da tsakiyar. Domin in ya zama zancen Allah ne, yana ganin idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamina kuma Allah ne yake faɗa, baka ƙaddara ƙul ba, to idan ka zo cewa iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, wa yake faɗan haka? Kun gane? Sai aka ce to idan ka ƙaddara ƙul a farko, ƙaddarawa ce ko? Saboda farkon ya dace da me? Da tsakiya. Allah ya ji kan a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, shi ma da ya tashi tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, sai kawo waɗannan jimilla na wancan littafin, sai ƙoƙarin ɗamfara su a wannan gurin. Jama'ar musulmi, mun fahimci wannan? To amma kai idan ka zo za ka ce ƙul alhamdulillahi rabbil alamina, a'a, ƙur'ani bai zo da ƙul ba, to kai sai ka karanta alhamdulillahi rabbil alamin yadda ya zo Allah ya saukar da shi min fauqi sab'i samawat. Ya fita muku? To da haka ashe kenan dukkanin abin da za ka ƙaddaro, to saɓanin yadda annabi ya koyar da yadda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, to saɓa wa hakan rushe karan kanka ne, ba ruwanka da shiga da mantiki domin tasarrufin waɗansu abubuwa da suka shafi al'asma wasifat da waɗannan ɓarayi da Allah Maɗaukakin Sarki bai buɗe kowa ya sa baki. Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai yi tafsilin waɗannan ba, to ba su a kuramen yadda suke. Daman duk fahimtar ka za ka fahimci iya abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa gwargwadon iya fahimtar ka ne, amma Ƙur'ani babu mai kaiwa ƙololuwan fahimtar ta banda Allah da ya saukar da ita sai annabinsa. Munasabar sura kaɗai da ayoyin da take cikin sura, aka tambayi a Sheikh Muhammad al-Mukhtar Shanqiti Suratu Zumar da kuma ayoyin da yake cikinta, yake cewa bai kamata ba, bai dace ba ga duk wani malami mahma balagha min al-ilm an yudrika haqa'iq al-munasabat bayna as-suwar wal ayat. Yace li anna fihi min al-hikam wal asrar ma la tudrikuhu al-uqul, fihi min al-hikam wal asrar wa husn al-bayan wa kamalihi ma la ya'lamuhu illa Allah jalla. Akwai abubuwan da kawai Allah kaɗai ake barwa. Ku je ku duba Suratu Abasa wa Tawalla. Sayyidina Umar ya tara Larabawa gangaren, yake tambayar su, ga Ƙur'ani ya zo yana magana, yake magana akan anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaitunan wa nakhla wa hada'iqa gulban wa fakihatan wa abba. Sai ce me abba ɗin nan? Wanda ya ce ita ce bishiyar kaza, wanda ya ce tsiro kaza, wanda ya ce tsiro kaza. Sai wani daga cikin sahabbai ya ce, me yasa kake tsawaitawa kanka, kake damun kanka? Allah ya ce wa fakihatan wa abban. In ka gane ka bar shi a yadda ka fahimta, in baka gane ba sai ka matsa wa kanka. Kiyama in ta tashi Allah zai tambaye ka abba ne? Eh, wa fakihatan wa abba, Allah zai tambaye ka ne? Shi yasa da yawa ko wallahi tsarin yanzu karatun makarantun islamiyya ma sai an gyara su. Ku fahimce ni da kyau. Karatuttuka da muke a waɗannan majalis ɗin ko kaga an zo an sa mutane ana ta caji, sai ka gama caza su kowa ya tafi yana numfashin, ya samu gwata sai ka ga ya buɗe tumbin shi yana ta bacci, ya manta da cajin. Sa masa karatun aƙida da tauhidi ya kwana yana tuna ya zai ya haɗu da Allah. Shin mako ya san Allah? Ko jama'a mun gane wannan? Sanin Allah kanshi yanzu shine buƙatuwar mutanen yanzu zuwa ga wallahi guguwa da take ta tasowa ɗin nan ko wannan amwaj da suke ta kaɗawa rassan duniya, kowa ya je ya buɗe ya karanto, da mai karantawa madadin ka karanto shi to sai dinga karanta shi reverse order, ya dinga karanta shi da baibai. Kowane kuma wanda ya taso yau ya yi kira, in ya iya zaƙin baki, wallahi sai ya samu al'umman nan ta bi shi. Shi yasa da yawa idan aka karantar da mutane suka fahimci aƙida ko Allah zai yi wuya wata tafiya ta zo da ƙarfinta kaga ta sai dai su zanto kamar tsintsiya. Haka Annabi ya misalta cikin Bukhari. Je ku karanta hadisan mattafaqa alaihi Bukhari wa Muslim, suna nan daga cikin mujalladan farko farko wanda Malam Shu'aib yake karantarwa ake dauranta nan. Dake su an takaita iya mattafaqa alaihi Bukhari wa Muslim ne, da man farada bihi Bukhari, man farada bihi Muslim da sauran kutub din. Mun fahimci wannan da kyau ko? Annabi ya ce mu'mini shi kaman tsintsiya yake. Ka kalli bishiyar tsintsiya. To idan baka wato in ba karantawa kai hadisin ma gaban malamai ba, sai ka ce musulmi kaman tsintsiya ne, shikenan kaman tsintsiya, sai ka ji ana ce, sai ka ɗauko kuma wancan hadisin. Mun gane wannan da kyau ko? Ya shuddu ba'dahu ba'dan ko kalbuniyan, sai ka ɗauko wancan ka a ba haka ake nufi ba nan gurin kuma. Ka dubi tsiron tsintsiya, duk yadda iska ta zo ta kaɗa ta, za ta yi kamar ta kwanta lu haka. To ta guguwa in ta taso haka take samun mu'mini, ko ta ɗebe shi za ta yi kifa shi, ana gama rairayin wannan abu tar. Haka ake nufi da hadisin malam. Mun gane wannan da kyau ko? To duk yadda za a yi ka karanci musulunci, ka karanci imani, a gwada maka waɗannan kalmomi da muke ganin su muke shigewa, kalmomin ma ba mu iya faɗansu ba. Na sha buga misali da cewa mu koma mu yadda mu 'yan islamiyya ne, za mu fara karatun la ilaha illallah. Ba a zo a ce maka ma ina la, ina ma'anar la. La nahiya ce ko la nafiya ce, baka sani baka yi ma tukunna ko? To la ilaha Ba la ha ilaha ba. Da yawa ka je gidajenmu ka ji. Ga dattijo ya tashi yana la haula wala ƙota, babu ƙota a ciki kwata-kwata ma, kalma ta ƙullewa haka babu ita a Larabci. Karamakalla, kuna da o a Larabci? Ga sunan gangaren kafi gwani wane gwani ciki falshakku. Mun gane wannan da kyau ko? Duk yadda za a yi ka dinga fahimtar kalmomin la ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Duk raya ta Musulunci za ka samu ita ake rubutawa, ita kaɗai ne take kaɗawa a duniya. Da ita Allah ya yarda sama da ƙasa su tsaya, domin wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Liya'budu man? Allah alladhi la ilaha illa huwa. Ina fatan mun gane wannan da kyau. To da haka duk wanda ya tashi ya tabbatar da ya iya karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Isa bawan Allah ne kuma manzan Allah ne, annabin Allah. Maryam baiwar Allah ne, domin Ƙur'ani sai da ya ba mu labarin yadda ko da ƙiyama idan ta tashi sai an titse Annabi Isa ko sai an tsai da shi. Allah zai ce, anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah. Wani Allah? Allahn da ake cewa la ilaha illallah. Kai Annabi Isa, kai ne ka ce wa mutane, kai ka ce wa mutane su riƙe ka da kai da mahaifiyarka ku ne ababen bauta koma bayan Allah? Wa zai wannan tambayar? Me Annabi Isa zai ba da jawabi? Qala subhanaka. Bai ba da amsa ba sai da ya tsarkake Allah. Ya san waye Allah. Cewa ya a ba ni ba ne, a'a, sai da ya tsarkake shi, subhanaka, ai tsarki ya tabbatar maka ya Ubangiji. Ma'ana bai cancance ni in faɗi haka ba. In kuntu qultuhu faqad alimta. Inni na faɗa, ai kai allamul ghuyub ne, ka san abin da ke fai da ɓoye, ka sani. Na faɗa ka sani, in ban faɗa ba ma ka sani. Domin ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Kai ka san abin da ke cikin tantanin maƙwallatan zukata, ka san me ke cikin zuciyata, ni kuma ban san me ke cikin naka ba. Wane mutum? Fa ma utitum min ilmi. Wannan shine Annabi Isa. Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqqi alladhi fihi yamtaruna. Wannan shine Annabi Isa nan wanda mutane suke shakku, suke kaiwa da komowa, suna kiran ƙarya game da shi. An gama wannan jawabin ko ba a gama ba? Wannan shine abin da ake so duk musulmi ya ƙudurci. Ka yadda aljanna gaskiya ce, domin aljanna tana nan, Allah ya riga ya halicce ta. Tana ina? Tana inda Allah ya halicce ta. Wuta ma tana nan yadda Allah ya halicce ta, a inda Allah ya halicce ta. Miƙa wuya mun tabbatar, domin Isra'i da Allahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba mu jawabai gam Wata rana Annabi yana sallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sahabbai suka ce sai muka ga Annabi ya yi gaba-gaba, sai sa hannu ga yayi baya, bayan da yi sai da ya nemi ritsa, ma'ana mai sahun da yake bayansa, sai kuma ya gabata ya cika ta sallah. To ga sunan 'yan jarida su ci da an yi ta yau. Sai ce eh, ina tsaye ɗin nan babu wani abu wanda da ban gan shi ba sai da Allah ya bayyana mini shi. A sallah ce ta husufi, kamar yadda wasu ruwayoyi suka zo. Da haka ya ce an buɗo min na ga aljanna ne. Ya ce sai na ga 'ya'yan itatuwanta, sai na ga wani apple ko rumman, sai na kai don in ɗauko, da na ɗauko da ya ishi wannan al'umma gaba ɗaya. Amma na kai hannu sai aka ɗauke min hoton, ma'ana bidiyon da aka kunna min na gidan aljanna, sai aka bankaɗo min wuta. Ganin yadda wutan take shi yasa na koma baya, saboda tsoro da firgici da razani. Da ba sa nan za a nuna wa Annabi su. Ku karanta littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min at-takbir ila at-taslimi ka annaka taraha na Abu Abdurrahman Muhammad Nasiru Sunna Nasiruddin Albani. Wannan ya kawo binci ne daga waɗannan faɗaɗa bayani, domin na san an sauke salatin Nabi a wannan masallaci. Duk wanda ya imani da waɗannan, Allah zai shigar da shi aljanna ta ƙofofi guda bakwai ɗin nan da yake so. Ma'ana za a ce masa ga ƙofofi bakwai shiga, samaniya takwas. Mun gane wannan da kyau ko? Wannan hadithi yana gwada mana kenan Allahu alaihi wa alihi wa sallama kuma ya maimaita shi a wani guri, ya kuma kowa da lafazin da yake ji Annabi ya kuma a kawo ruwayoyin bil ma'ana. Mun gane wannan da kyau ko? To shi yasa gaba gaɗi in an fito za a yi gaba gaɗi da hadisai, to sai ka samu a gaba gaɗin ba a kawowa. Wato idan ka ga malamai suna abin da ake kira al-i'tibar, sunan aikin kenan, aiki ne akan hadisi, sunan shi al-i'tibar. Ba a koma na 4000 da shi kaza da kaza shi ne ya fassara a kai ina Musulma baya haka, matsalar kenan. Muslim in ya riga ya gama babi ko ya kawo hadisi ya kammala da wannan, bai ƙara maimaita irin wannan hadisin kuma. Matsalar kenan. Eh, shi yasa matsalar kenan. Shi Imam Muslim daban ne, amma waɗansu ke nema su fifita Muslim akan Bukhari da wannan ta jauda da ya samu. Mun gane wannan da kyau ko? Ka karanta Masail na cikin abun nan Alfiya ta al-Imam Suyuti, awwalu jami'il hadithi wal athar Ibn Shihab amiran lahu جامع للأبواب جماعة في العصر ذو اقتراب كابن جريج وهشيم مالك ومعمر وولد المبارك، وأول الجامع باختصار على الصحيح فقط البخاري، ومسلم من بعده فالأول على الصواب في الصحيح أفضل. To amma wa man yufaddil musliman, duk wanda kaga yana fifita Imam matar kawai duba wa sun'ahu da tsabar san'anta hadithin kad ahkama a nan kan Muslim wallahi ya kyautata, ya hukunta abin daidai yadda ake buƙata. Amma ya isa in ya shiga sai ya ajiye takalminsa a ƙofa ya je ya jinjina, na gaishe ka likitan likitocin hadisai.
Haka yake gaida Imamul Bukhari. Wai ma su ɗauki ta ma ido ka biyu nawa ne sun eh to bari ya rubuce Muslim ɗin Bukhari ne, ba zai zauna wa mutane na hadisi cikin hadisi da wani abu ko 5,000 ko wani abin da ya kama da haka karantawa. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Ai idan ta hadisan ma waɗansu za ka samu idan shawahid ne ko tawabi ga hadisi, sai ka samu cewa suna tsallake waɗansu abubuwa in mutaba'a ne ya kawo, in me ba za su ma ƙirga shi a cikin jeren giyar waɗannan ba. Ka je ka koyi wannan shi ma malam. Mun gane wannan da kyau ko? Ƙarƙashin wannan yi nafila raka'a biyu a Rauda nan, istikharan kenan, neman zaɓin Ubangiji, shin Allah ka yadda in rubuta wannan, ka zaɓa mini? Sannan ya sa alƙalamin shi ya gama rubutawa, sai zo tsakanin Maƙamu Ibrahim da ɗakin Allah, ya ɗaga littafin, ya nemi albarka, ya ce: "Hadihi hujjatun baini wa baina khalqillahi yawmal qiyamah." Sai wani yau ya ce ya gano duk kusakurai ne. Wato zaman lafiya ma ikon Allah ne. An zauna aka ci aka ƙoshi ba, ikon Allah. Al'itibar shine tsamo hadisai. Matsala ce guda ɗaya ko? To bai kamata kai hukunci akan hadisi guda ɗaya ba, sai ka me? Sai ka tsamo hanyoyin, ka ɗebo dukkanin taragutsan inda irin wannan maganan ya zo, sai ka tattara su tukunna, ka ji mai hadisin yake so ma ya fita maka da shi na result a kayi. Shi ake kira al'itibar. Mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa ilmul hadith, ilimin hadisi, wallahi wani baiwa ne kawai wanda Allah ke yi wa waɗansu. Shi yasa wani aka samu malami ne ya je shi yake ganin cewa da ya bincike, ya zo ya samu wani malami yake ce masa, "Ga hadisai guda biyar, ka je ka duba." Ya bincika sai ya ce kaza ingantattu ne, kaza kuma ba ingantattu ba ne. Sai ya ce, "Ya aka yi ka gane haka?" Sai ya ce, "Je ka gurin kowane malamin hadisi, ka je ka bincika." Ya je gurin wani ma ya bincika, ya je ya dawo ya ce masa, "Wallahi na gano ma abun naku kaman bokanci ne, duk in an buga ɗaya ake samu." Ya ɗauka buga ƙasa ake yi. Ga su can a kwance a Kano, suna can suna numfashin hadisi. Allah ji kan Dr. Sani Rijiyar Lemon Zaƙin ilimi. قال وحدثني أحمد بن إبراهيم الدورقي قال حدثنا مبشر بن إسماعيل عن عمير بن هانئ في هذا الإسناد بمثله، غير أنه قال: أدخله الله الجنة على ما كان من عمل، ولم يذكر من أي أبواب الجنة الثمانية شاء. To kaji, an karɓi hadisi daga Ahmadu ibn Ibrahim ad-Dawraqi, shi ya karɓa daga Mubashir ɗan Ismail, ya karɓa daga al-Imam al-Auza'i. To al-Imam al-Auza'i nan fa babban malami ne shi ma cikin manya-manyan malamai. Shi kuma ya karɓa daga Umair ibn Hani a irin wannan isnadin da misalin hadithin sama. To amma cewa shi ghaira annahu qala, kadai shi cewa yi adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min amalin. Da ya tashi sai ya ƙara, Allah zai shigar da shi aljanna amma a gwargwadon iya aikin da ya yi, domin aljanna Ma'ana mataki-mataki ne. Kai gwargwadon iya matsayin aljannarka. To gwargwadon iya aikin nan, to shine sai ke cewa gwargwadon aikin da za a, gwargwadon aljannar da za a, gwargwadon iya aikin kan nan ya kai ka aljannan da wuri ne ko bai kai ka aljannan da wuri ba, shine ake nufi da me? Ala ma kana min amalin. To wannan ziyada, ƙarin da ya yi da ya saba wa sauran ƙare-ƙaren, ma'ana da ya saba wa riwayoyin sama, wannan ƙarin za a karɓe ta? Duk da cewa shi kuma bai kawo ambatan min ayi abwabil jannati thamani. To lil ulama'i fiha wajhan. Nan ma malamai suka ƙara juna ilimi, suka ce to sai a duba shin ƙwanji da ƙarfi da zagewa ƙwanduwan shi al-Imam al-Auza'i, in aka nan ya yanayin fikancin shi yake. In ya zama tumbatsatsen malami ne da ya sha ya ƙoshi, sai a sallama, wa yu'khadhu abadan ziyadatu thiqatin, har abada ana karɓan ƙarin thiqa akan hadisi. In thiqa, yardajjen malami da aka yadda ba zai yi ƙarya ko ya ƙari na sarrai ba, ko ya kawo wani abu ya ƙara a hadisi ba, to idan ya kawo ƙari a cikin hadisi bisa ga abin da ƙila shi wata rana a cikin karatu an karantar da shi wannan riwaya, ko kuma sauran an kawo musu riwaya ce mukhtasara, shi kuma aka kawo masa mutawwala. Mun gane wannan da kyau ko? Tare da wannan ƙarin, ba tare da an gutsire wancan ba, saboda nishaɗin malami mai ba da hadisi, to a iya karɓar riwayar shi. Ƙila jimawan shi da malamin ya kai ya dinga jin dukkanin asayoyi da aka karɓa daga ɗaiɗaikun waɗansu, ƙila akwai ayar da ta zanto ta dace da wannan ƙarin, sauran ragowar ɗalibai karantar da su ne kaɗai haka. Wannan kuma ilimin kafin ka shiga karatun Bukhari, to ana so kai kuma ka je ka karanta muƙaddimar ya ake shiga a karanta Bukhari a fahimce shi. To nan ne za ka iya gano cewa shin wannan ruwaya ma da aka kawo tare da malaminsa ne kaɗai, malamin kawai sai ya saki hadithin ba tare da ya jawo isnadi ba, ko magana cikin zance kawai sai ya ce annabi ya ce, ba tare da isnadi ba, kuma ya san malamin ba zai yi wa annabi ƙarya ba, sai ya kawo ta a matsayin ya fahimci haka. Jama'a, ko mun gane wannan da kyau? Ƙarƙashin wannan shine sai ka ɗauki cewa lallai wannan ƙarin ya zama duk ƙari da ka samu a hadisi, kullu kuciya ko ƙari ɗin, saɓanin yadda ragowar waɗansu malamai suka tafi akan haka, domin akwai saɓani tsakanin koda malaman wannan asarin dangane da irin wannan magana da kuka duba suwaye suka yi saɓanin. Ga su al'imam Amru Abdulmun'im Salim, shi ma babban malamin hadithi ne, sai dai waɗansu malamai sun yi ta maganganu akan yadda ya shawo nashi karatun da kuma yadda irin su Malam Muhammad Nasiruddinul Albani suka tafi akan sai. To shiga cikin alfarman irin waɗannan maganganu da nake ganin yanzu da yawa waɗansu suna shigowa irin wannan zauruka na Facebook, kowa malam ne, suna maganganu, ka ji mutum ya kawo ya ce maka a shi ai ya samu ma Malam Muhammad Nasiruddin Albani bai da kowane, bai da malami a duniya. In akwai malamin a gaya masa, ko a gaya masa bincike kenan. To shi matsala na ilimi ba mutum ne yake cewa shi ne yake da ilimi ba, Suwa suke shaida ilimin malami? Malamai. Malamai su suke shaida ilimin malami ba yawwa. Mun gane wannan da kyau ko? Gwargwadon kuma abin da ka samu na ilimi, kowane irin malami ne da aka tabbatar malami ne, ka yi haƙuri ka yi masa ne, ka girmama shi, ka bajjala shi, saboda akwai abin da Allah ba shi na ilimi. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Jama'a, mun tsawaita bayani kuma an gwada lokaci ya yi. Ina fatan za mu dakata a nan, duk da cewa ba mu fara karatun da wuri ba, saboda an yi ruwa kuma ba mu samu isowa da wuri ba. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana agaji, ya sanya alkhairi da albarka cikin wannan karatu da muka yi. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya tara mu cikin lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Sai dai ƙa'ida an yi ruwa kuma immediately after Maghrib za mu iya zuwa mu yi karatunmu in Allah ya so. Wannan ma wata faraga ne da Allah ya yarda mu yi. Ina tuna maganganun Malam Mustapha, Allah ya ƙara masa tsawon rai mai albarka. Ranar ana karatu aka damu jama'a cewa hadiri, hadiri, hadiri. Ya ce, "Kai, ku bari a ƙarasa karatun nan, ruwan wuta za a yi ne? Ruwa fa kuke cewa, to kuma addu'an nan muna ta yi Allah ya kawo ruwan nan, ana cewa za a yi ruwa kuma kuna cewa a tashi." To Allah dai ya sa mu dace. Muna fatan in ba dai wani ruwa ne aka ga ya wuce kuma yadda ake tsammani ba, in dai an ɗauke shi kafin magariba ɗin, muna ganin mu zo mu yi karatunmu abunmu insha Allah. Waɗanda kuma suke bibiyan mu ta hanyar social media, suke da ƙananan ababen hawa da ba za su iya biyowa su zo ba, sa kalle mu ta wannan yanar insha Allah. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.